Ibadi maraba da gausul ibadi, muwahhid rabbul ibadi, muhibbul khairul ibadi, bukin mu a yawmul ma'adi, ka ja muka kai shehu gun shugaba yawmul tanadi. Muna maka barka da sauka, muna da murnar zuwanka, a ko a ina za ka sauka, ka sauka wurin masu sonka, suna daga murya suna ambaton rabbul ibadi. Mu gode ma Allah mutane, muna da karama mutane, muna da uba na shi zaune, mun samu gamana mutane, da shehu da khairul wara ba rabo da tanadi. Suna sakano mun ji daɗi da ya aja zango Maraɗi, a keke da Legas da kaɗi, a gege da ango Makurɗi, suna ta zuwa ran ziyarar zuwan gausul ibadi. A wanda hujja ya sauka, garar da mumu ka ɗauka, da bahar muhiɗi ya sauka, wake kula tulu da salka, bale rijiya wadda ke sa tsawon guri ya sadi. A yanzu abin yin faɗi ne, ku lura da kyawun mutane, wace tarkon duniya ne, idan fa akwai hassada ne, ba za a gani kan ido na da kwantsaya ibadi. Akwai hujja fitatta zuwansa da ya tabbatatta, da Misira sauran makwabta, suna su gawa da wauta, sun gani karama gare kaulayi ruhul ibadi. Mun kama abu fariya na ya je Maka ya je Madina, ya kaddasa ya sauka Lubunan, ya ɗaukaka dinan waɗinan, bi gare Hira'in shiga ta yi ta zam tamkar ta hali. Bambanci da mulki da aiki ba a gama rufa da haske, jirgin da mota da keke, jirgin sama ko ya fi ɗauki, ina kamar shehu alkaulahi ruhul ibadi. Mun tabbata shehu zamani haƙiƙatu ainihin tijani, girma na sassana da sani, hali na sassaunun lisani,
da ya furce bai
san zuciya idan rashadi. Ya saka bini na sine Iraqi da Kufa bi aini, da shamdar yasfi amani, kulli hini, ya karanta shehu ai kulli hini fi ziyadi.
da zikiri
Sadaqallahu.
Shekaran 2018 zuwa 19 aka kirkiro da wato sashen hadda na dukkanin lokuta, ya zama sashen hadda na cin gashin kanshi. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, wannan makarantar ta samar da mahaddatan Alkur'ani mai girma, ɗalibi 21 wanda ya haddace Alkur'ani. Sannan dukkaninsu ɗaliban da ake gani a makaranta, cikin ajujuwa biyar da makaranta take da su, aji biyu ne kaɗai ɗalibai ba sa sauka da shekaru 13, wanda a yanzu akwai ɗaliban da sun haddace Alkur'ani da shekaru 13, 14, kuma har sun jagoranci wani yanki cikin sallolin tahajjudi a bana. A ba wannan makaranta kaɗai ɗaliban ke kula da ita ba, akwai tsari na musamman daga waɗansu wato mutane daban waɗanda ke zuwa karatu a wannan makaranta a mabambantan lokuta. Akwai lokutan asuba zuwa ƙarfe 7 zuwa 8 na safe, akwai bayan magriba zuwa isha'i, akwai bayan isha'i zuwa magriba. Ta yaye ɗalibai na makarantu mabambanta a cikin Gusau har ɗalibai 42. Shekara 2 da ta wuce a baya sun karɓi certificate na shaidan sun karanci kira'o'in
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Almajirai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Gari har wajen garin nan, wajen jihar
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Na addinin Musulunci don sunanta littafizin Qur'ani.
Alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun
Sheikh Muhammad Balarabe tana shirya wato munazara tsakanin makarantu na islamiyoyi. Zuwan farko da wannan makarantar ta yi ta zo ta biyu, zuwa na biyu da ta yi ta zo ta ɗaya a cikin makarantu huɗu da suka yi musharaka cikin littafin Annahawul Wadih Da Asiratun Nabawiyya da sauran littattafan fiqh. Daga cikin nasarorin wannan makarantar shine tana cikin makarantun da idan suka shiga gasan karatun Alkur'ani a cikin Gusau Local Government da cikin jihar Zamfara da ma wajen ƙasa, takan samu nasarori da yawa ɗalibanta daga nan makaranta. Daga cikin nasarori shine akwai koyarwa da ake yi online, wato koyarwa ta social media kenan. Akwai ɗalibi daga ƙasan Turkiya da ya karanci Alƙur'ani, ɗan Nijar ne asalin shi, yana zanne a Turkiya yana karatu, ya yi karatun kirawoyin Ƙur'ani kaf online, ya turo karatu a saurara, a saurara mashi da gyare-gyare, a aika mashi ya ƙara turowa. Haka akwai ɗalibai da suke zuwa don bautan ƙasa, musamman a shekaran 2019 zuwa shekaran 2020 akwai ɗalibai biyu da wannan makaranta wato ta koyar da su ilmomin kirawoyin Ƙur'ani, aka tura musu certificate online ba tare da an haɗu da su ba. Sannan akwai ɗaya daga cikin ɗalibai wanda ya yi hatiman ƙira'a ɗaya, shine ƙira'an Imamu Nafi'u, wato shi ma duk ya yi wannan a manhajan WhatsApp. A baya akan yi shi ne a cikin rumfuna a wannan guri da kuma ginin masallaci da ya zama aji na musamman ga waɗanda suke sun haddace ko suna gab da su haddace. Allah Tabaraka wa Ta'ala a yau ya gwada mana wannan makaranta ta samu mazauninta na dindindin, ajujuwa hudu, idan an hada da ajin masallaci aji biyar kenan. Dalilin wannan wato a nasarori da muka samu, wato muka gayyato manya-manyan shekhananmu tun daga maulanmu Sheikh Ibrahim Najlu Sheikh Muhammad Balarabe da ɗan uwansa a Dr. Najlu Sheikh Muhammad Balarabe da kuma Baba Nasir da shugaban makaranta na Sheikh Muhammad Balarabe a Sheikh Malam Usman Muhammad Tambuwal. A gurguje za mu gabatar da Dr. Atiq Najlu Sheikh Balarabe ya yi jawabi kafin buɗe makaranta. Musamman muna son maulanmu ya ja hankali ga iyayen yara, a la'akari da da yawa wato makarantu suna samun ci gaba a sadda aka samu haɗin kai wajen iyayen yara ta fuskan koda yin kwamiti ne don tattauna ci gaba da shawarwarin makaranta. Akwai buƙatar wannan a nan ƙwarai kuma, don haka muna roƙon Maulana a Dr. Atiq ya saka mana kalmomi na nasiha.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Shugabanni masu girma, musamman Khalifa Sheikh Alhaji Ibrahim da malaminmu Malam Usman Muhammad da shugaba mai girma Honorable Alhaji Umaru Abubakar da sauran duk wanda yake wannan guri, kullum bismihi wa ainihi, musamman malaman makaranta da ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna godiya ga Allah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wanda yake da ni'ima ta ce dukkan wani abin kirki yake cika. Wannan taro namu taro ne na godiya ga Allah, kuma taro ne na tarihi cewa wannan makaranta ta samu ci gaba hatta gina waɗannan azuzuwa don samun ƙarin kwanciyar hankali ga su ɗalibai da kuma malamai da ɗaliban wannan makaranta da iyayensu. Alhamdulillahi. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Wajibi ne ga shari'a musulunci, idan Allah ya maka ni'ima to ka bayyanar da Allah ya maka ni'ima. Yana daga cikin godiya Allah, wanda Allah ya ce la'in shakartum la'azidannakum, idan ne muku ni'ima ko ka gode mani to zan ƙara muku ita. Tun da aka ce ƙari kenan, an tabbatar da asali, daga baya a samu ƙari. Alhamdulillahi, Dr. Alhaji Saminu, insha Allahu muna godiya da ka gayyato mu wannan munasaba ta tarihi ta godiya ga Allah. Allah saka ma da alkhairi. Yan uwa masu girma, limithli hadha falyamal al'amilun. Irin haka ake so, himma maɗaukakiya. Dama gwargwadon nasararka a rayuwa, gwargwadon himmarka. Kuma akwai bushara, hadisi maza Allah na cewa sallallahu hadisi kudusi, ana inda zanni abdi falyazun bi khairan. Ina nan ni Allah wurin zaton bawa.
Da Sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yake cewa niyyatul mu'min
To, da farko muna son mu san sunanki.
ma'adumin.
Sunana Ubaida Shehu.
Niyyar
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr.
da babu
Dauda Lawal Dare?
To, in ka ga har kana son abu ga zuciya, Allah ya nuhin baka ne, in dai ka bi hanya shine ka yi himma, bayan himma ta gaskiya.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, aikin da aka shine
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Haka ya kamata matasa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
To, sunana Ubaida Shehu.
Dan ba abin
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Kana lillahi kana Da haka Dr.
To, alhamdulillah.
Saminu muna
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari,
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Muna fatar
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Haka da haka a wannan
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Haka ya faru.
Alhamdulillah.
Haka ya faru. Ko
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari,
Da sauraron mu, kamar yadda kallo sauraron muna yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu
Da farko muna son mu san sunanki. Da farko muna son mu san sunanki. To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, wani an san wannan ciki zaki nuna muna bisa ga farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda ɗan wannan mulki na His Excellency karɓar wannan Dauda Lawal, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare.
Sadaukarwa da aka wannan
Ba wai zaɓen ba ne abun
Sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Ya iya kwalba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
A ce inda ba dan zuciya
To, da farko muna son mu san sunanki.
To, gida ake tsammani dan kasa wanda ba
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Idan aka ce ai kwamiti na unguwa, To nan gaba, idan wani ya zo da siga ta soyayya
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Ka zo ya taimake ka saboda Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Nan unguwa yake ko ba nan unguwa Idan mutum ya kawo cikas
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
a shi.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Da ra'ayi kuma lalle lalle ban yadda ni dai bayan.
Ba wai zaɓen Bane abun alfahari, a'a, aikin da aka
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa
Ni kawai zai bayar.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Kwamiti.
Sunana Ubaida Shehu.
Amma aka zo
Kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr.
aka zo
Dauda Lawal Dare?
Na rusa wannan kwamiti. Ka je
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka
da na malikahinta, duk abin da kun kai shara a kai shi ka ci gaba kawai a sanar da ni. Sannan aka ci gaba aka
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum
Ana gama sai a ci a kwamiti.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Ci gabanka.
Sunana Ubaida Shehu.
Ko da shara zai
Kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Ba kwamiti ya lallashi mai gidan ya sadaukar da shi ba.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka
Amma ga shi
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
An yi haƙuri.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Mai ita ba masallaci zan ba na mai shi ba.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Saminu ce.
To, alhamdulillah.
Mai son Saminu ko son ci
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a,
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Ƙarfi sai makarantar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Insha Allah. Ana kyakkyawan amma dai
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Wanda bai dace ba ka cire shi.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine
Allah bai yin mai arziki a ce ya tashi lami lahiya
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Na izaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Iri ingancin babu taki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Ne maka nasiha da ikhlasi.
Alhamdulillah.
Duk abin da za
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Babu wanda ba ka iya ci gaba sai da shi, wallahi babu shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
To, da farko muna son mu san sunanki.
Saboda yana iya mutuwa yanzu, kai mutuwa Zaka babu wanda
Sunana Ubaida Shehu.
Kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Kai tsakaninka da Allah kuma.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
Malam Moyi
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haƙe nake da ku.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu
Dan ni a
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Maza ya Shehu Shehu bai dogara.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Mutum ya gaji ya zauna.
To, alhamdulillah.
Yace baka gane shehi bai
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka shine abun
ra'ayin da bai dace
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Haka muna murna ƙwarai. Allah Ubangiji ya karɓi wannan aiki.
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Kulli rajulin
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah.
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Cikin sati 2 ana sauke shi kuma a haddace.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Saboda da ba mu gani ba muka shawo da gare su, da ba mu zo muka iya bayarwa ba. Shi yasa ba abun da za mu yi godiya
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal? Sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Allah Ubangiji saka.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, aikin
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba.
Sunanki?
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna mana bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Shine ajin lamba. Shine aji na lamba.
Da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, muna tare da ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki a jihar Zamfara. Hajiya, muna maki barka da zuwa a wannan ɗakin taro na Garba na Dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Sannan akwai mutane da su musu, wato waɗanda suka wuce shiga makaranta suna da su a Zahara. Shi akwai
Da farko muna son mu san sunanki.
Wanda aka sa wa suna Sukuya a Zahara.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a.
Da farko muna son mu san sunanki.
Shine abun tunani. Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Kwanan nan Malam Umar ya turo mana wani.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Shine abun tunani. Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Aka gaisa da shi.
To, alhamdulillah.
Wannan shi ya zama mana
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Kai tsaye muna a wannan makaranta inda. To, da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
Kuke kallo. To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne A'a, aikin da aka ba mu.
Da farko muna son mu san sunanki.
Sunana Ubaida Shehu.
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
To, alhamdulillah.
To, da farko muna son mu san sunanki.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba
To, kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin, kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, farin ciki zaki nuna muna, farin ciki zaki nuna muna bisa ga wadda zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance karɓar wannan mulki na karɓar wannan mulki na Dauda Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah. To, alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, zaɓen ba ne aikin da aka ba, a'a, aikin da aka
Kasancewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane Farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah.
A buɗe wannan makaranta.
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Na farko dai Kira duk abin da haka ne mutum an ka ce ma ya mai da hankali ga aikin.
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
A damar da ya samu.
Alhamdulillah.
To ƙoƙarin shi ya ga
Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a.
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Abin da ke gaban shi ya ga cewa menene zai asasa.
Ba wai zaɓen ba ne abun
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare? Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare? Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Wanda a wannan unguwa ce Asasa wannan makaranta kuma muka
Alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Na kusan ƙarshe, muna fatar Allah subhanahu wataala shi kawo mana
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah. Ba wai zaɓen ba ne abun alfahari, a'a, aikin da aka ba mu shine abun tunani.
Cewa kina ɗaya daga cikin 'yan kwamitin an san wannan mulki, wane farin ciki zaki nuna muna bisa ga zaɓarki a matsayin wadda za ta kasance cikin 'yan kwamitin karɓar wannan mulki na His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillah.